Mahaifiyar shi ta gan shi ba ƙafa, ba hannu, ba ido, ya gaya mata abin da ya faru. Kuma sakamakon wannan addu'ar ne da ta yi, ta ce zai ga abu ba kyau. ‘Ya'yaye masu fito na fito da iyayensu, ku yi hattara. Duniya da kuke ganin ta makaranta ce. Mahaifinka ya ɗau ɗawainiyarka tun kana ƙarami, yana ɗawainiya da kai tun daga nursery, primary, secondary school, ka je jami'a, ka samu aiki. Yau mahaifin ya zama shine bai da ƙarfi, yanzu kai ne mai ƙarfin. A wayi gari ka bar mahaifinka bayan ya yi ɗawainiya da kai da kana mai rauni, yanzu kai ne mai ƙarfin, shine mai raunin, amma ba za ka iya taimakon shi ba, ba za ka ci gaba ba. Da haka matasa, in za ku gyara wannan ɗabi'ar, ku yi ƙoƙari ku gyara. Sau da yawa sai ka ga yaro da certificate mai kyau, ya gama digiri na ɗaya, ya gama na biyu, ya mayi na uku, kuma yana NNPC yana aiki. Ba nan ake ganin nan da nan za a arziki ba. A'a, yana steel rolling company ne, ma'aikatan mulmula ƙarahuna. A'a, yana Inland Revenue ne. A'a, yana CNG ne. Inda dai mutane suka ɗauka nan ake arziki. Wallahi idan bai kyautata ma iyayen shi, sai ka ga yana ɗauko albashi, ba abin da za a yi da albashin sai biyan bashi, sai ɗaukar sabon bashi, sai shaye-shayen giya, sai bin mata, sai almubazzaranci, sai ɓarna. Ƙarshe ka ga ya ƙare rayuwar aiki a wulakance, ba motar kirki, ba gidan kirki, ba rigar kirki. Me dalili? Sirrin abun, iyayen shi ba sa jin daɗin shi. Bai taimakon iyayensa, baya komai da su. Kuna so ku ga mai kyau a nan duniya, ku ga mai kyau a lahira, to ku tsaya tsayin daka, ku riƙa girmama iyayenku kuma ku riƙa taimakon su. Wannan ita ce mafita. Wani fa kila Kaduna yake aiki, iyayen shi na Zaria, sai su shekara ɗaya ba su haɗu ba. Ya za a yi wannan ya gaida kyau? Yana da wahala. Na karanta wani asar, wani yaro yana da mahaifiya dattijiya, tsohuwa, ta tsufa ƙwarai. Sai ce yana so zai tafi aikin hajji. Ta ce, "A'a ɗana, kakka tafi aikin hajjin nan, ka zauna ka ci gaba da yi min hidimar da kake min, ya fi alkhairi da ka tafi aikin hajji." Bayan kamar sati 2 ko 3 sai ya sake roƙonta, ta ce, "Ban yadda ka tafi ba." Aka ɗan ƙara 'yan kwanaki, ya sake roƙo, ta ce, "Kakka tafi." To da ya ga kamar ta manta, daman gidan shi daban, shi da iyalan shi inda take kuma daban, kawai sai ya sulale zai tafi aikin haji ba izinin mahaifiyar. Kwana ɗaya, biyu, uku, ta gaba ta gan shi ba. Sai ta ɗan ɗauko sandanta tana dogarawa har ta zo gidan shi. "Wai ina ɗan nan yake ne? Kwana 2 ban gan shi ba." Matan shi suka ce, "Baba bai gaya miki zai tafi aikin haji ba?" Ta ce, "A'a, yaron nan sai da ya tafi aikin hajin nan bayan na ce ya jira." Ta ce, "To ashe zai haɗu da abin da ba kyau." Kawai kalmar da ta faɗi kenan. Ba ta ce Allah wadan shi ba, ba ta ce Allah ya tsine mai ba, ba abin da ta faɗi, wannan kalmar kaɗai ta faɗi. Kuma gashi mai ƙoƙarin ibada da sauran abubuwa na kyautatawa. A zamanin tunda ba jirgin sama ake da shi ba, irin tafiyan nan ne da ake cewa za a tafi haji a ƙasa. Duk garin da ya je ya ga rana ta faɗi, idan ya yi magariba a masallacin, ya yi isha'i, sai ya roƙe su izini su ba shi inda zai ɗan kwana, sai su ba shi. Ran nan ya je wani gari, ya an yi magariba, an yi isha'i, ya roƙi masu kula da masallaci yana so ya kwana a nan, shi matafiyi ne. Suka ba shi izini.
Dare yayi, ya tashi ya alwala, ya fara nafila. Can mutanen gari sai suka koro ɓarawo, ɓarawo ga ɓarawo nan, ku tare ɓarawo. Da ya zo ya bi ta gefen jikin masallaci sai ya hure can. Aka nemi ɓarawo aka rasa, sai aka buɗe cikin masallaci, sai ga wannan bako yana nafila. Wani cikin masu bin ɓarawo ya ce, munafiki bai sallar ƙarya. Wato kai ka ga an biyo ka shine ka shigo masallaci, kana shigowa ka kabbarta sallah, to munafiki mun ganka. Suka ci kwaikwayon shi suka tafi da shi. Gari ya waye, aka kai shi ƙofar gidan sarki, aka tabbatar ma sarki ga ɓarawo an kama, kuma bako ne ba wanda ya san shi. To su kuma al'adar mutanen garin, in an kama ɓarawo sai a tsokale mai idanu duk su tsiyaye, kuma a yanke mai kafar dama, a yanke hannun hagu. To bayan duk an mai wannan, sai wani cikin fadawa sai ya matso kusa da shi ya ce, ka ga sakamakon sata? Sai ce, a'a, ni ba ɓarawo ba ne, kuma wannan kalmar da ka faɗi ba gaskiya ba ce. Da ce mun kai ka ga sakamakon saɓawa iyaye, ya ce da sai abin ya amsu a zuciyata. Faɗin wannan kalmar da ya yi sai ta jawo hankalin masu saurare, sai aka ce me tarihin shi? Sai ya faɗi yadda suka yi da mahaifiyarsa. Shine kuma ya faɗi garinsu, aka ɗauke shi aka mai da shi. A taƙaice mahaifiyar shi ta gan shi ba ƙafa ba hannu ba ido, ya gaya mata abin da ya faru. Kuma sakamakon wannan addu'ar ne da ta yi, ta ce zai ga abu ba kyau. Akasin wannan, akwai wani bawan Allah ana ce mai Uwaisul Ƙarni. Uwaisul Ƙarni shi kuma yana can a wata ƙasa wajen Yaman. Ya yi imani, ya musulunta, ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alƙur'ani da musulunci. Amma da yake yana da mahaifiya dattijiya tsohuwa, shi ke mata hidima. Kuma a zamanin manzon Allah yana raye, shi yana raye, manzon Allah yana Madina, shi kuma yana garinsu. Amma ya yadda ya asarar zama sahabi, domin inda ya taso ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na musulmi mai imani, to zai samu darajar zama sahabi. Amma saboda tunanin ba zai bar mahaifiyar shi ba mai yi mata ɗawainiya ba, ya haƙura da ya zama sahabi. Sai Allah ya yi wahayin labarin Uwaisul Ƙarni, ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa akwai wani mutum min muradin min ƙarni, can cikin wani lungu, ya taɓa yin kuturta amma ya warke, sai ɗan shashin gurin taro ne, irin ɗan daban nan da ke jikin doki ko jaki, iyakar gurin ne bai warke ba. Wa huwa barrun liwalidatihi, amma mai biyayya ne ma mahaifiyarsa. Saboda tsananin biyayyar da yake ma mahaifiyarsa, inda zai rantsar da Allah, Allah ba zai ba shi kunya ba. Inda zai ce yanzu nan da minti 5 Allah zai saukar da ruwan sama, to wallahi sai an yi ruwan sama, Allah ba zai kunyatar da shi ba. Sai Sayyidina Umar yana gaban manzon Allah suna sauraron wannan bayani na Uwaisul Karni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Umar ɗan Khattabi, ya ce in Allah ya kawo tawaga daga nan ɓangaren, to ka riƙa bincikawa a lokacin, in akwai Uwaisul Ƙarni cikinsu, to ka roƙe shi ya roƙa maka Allah gafara. Umar ɗan Khattabi, ɗaya daga cikin mubashirina bil janna, ɗaya daga cikin wa'inda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin min ba'di, addu alaiha bin nawajis. Ɗaya daga cikin sahabban da duk lokacin da ya tsokaci akan wani abu sai Allah ya saukar da Alkur'ani akai. To wannan shi kuma ɗa ne na ƙwarai. Kai je ka zauna saboda lokaci.
To a nan gurin ina jawo hankalin 'ya'yaye. Kun ga musibin da muke ciki yau a ƙasar nan? Wallahi akwai musibar 'ya'yaye da ke wulaƙanta iyaye. Ka ga ɗa mahaifin shi na mai wa'azi, nan da nan sai ta san ma mahaifi, ni kada a matsa mun, ni billahi lazi in an matsa mun ma sai in tashi in bar gidan. A a ta ji shi ma ya zama babba, wai zai tashi ya bar gidan. Idan iyayenka tashi ka san inda ka dare maka, mu ga in za ka ci gaba. To wannan ɗabi'ar muna so ƴaƴaye, do Allah ku yi ƙoƙari ku shiga taitayinku.